Ka tabbatar da cewa abin da zaka faɗa adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kakaci, yana wato yana kakaci wajen zance, magana wanda take za a ji ta raha, A barkwanci kamar yadda Hausawa suke faɗa, amma baya faɗan wani abu wanda yake ba gaskiya ba, ba zai taɓa faɗan ƙarya ba.
Barkwanci.
Kamar matar da ta zo ta ce za ta shiga aljanna, sai ce a'a, ai aljanna tsofaffi ba sa shiga cikinta. Ya ce mata aljanna tsofaffi ba sa shiga cikinta. Sai ta koma ta ɗauka cewa ita ba za ta shiga aljanna ba kenan. Hankalinta ya tashi, sai ce a kira ta. Da ya kira ta sai ce ai yana nufin duk wanda zai shiga aljanna zai shiga aljanna da sifar wato gwarzantarsa da sifar samartakarsa ne. Abin da ake nufi kenan, ba wai za ta shiga a matsayinta na tsohuwa ba, domin babu tsoho da zai shiga aljanna. Kaga ai barkwanci yayi mata, amma kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, babu ƙarya. Duk abin da zai faɗa gaskiya ne. To haka ake son maganar da duk za a yi ya zamanto shine adalci a wajen Allah. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa laisa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, babu laifi a gare ku a cikin abin da kuka kuskure, a cikin abin da kuka aikata shi. Wato shine ku kira mutum da ba da sunan mahaifinsa ba, ku ce wane dan wane a bisa kuskure, walakin ma ta'ammadat qulubukum, amma akwai laifi a cikin abin da kuka ganganta shi da zukatanku, wato kuka kudirce shi da zukatanku, kuka ce wane dan wane, kuna nufin a tabbatar masa da wannan hukunci. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma lalle Allah bai gushe ba mai yawan gafara ga waɗanda suke kuskure din, mai jin kai gare su, wato yana karɓan tuban waɗanda suka tuba. Wannan ya nuna kan cewar mutum ya ganganta cewa wane ɗana ne, yana nufin tabbatar da hukunci akan cewa ɗansa ne hakikatan. Abubuwan da suka shafi alaƙar wato uba da ɗa ta tabbata gare shi wajen gado da haramci da kuma sauran abubuwa na haƙoƙin uba akan ɗa da haƙoƙin ɗa akan uba. Idan mutum ya faɗi wannan da gangan, to wannan ya yi laifi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man idda'a ila ghairi abihi wa huwa ya'lam fal jannatu alaihi haram. Duk wanda ya danganta kansa ya zuwa ga wani mahaifinsa alhali yana sane, to aljanna ta haramta a gare shi. Aljanna ta haramta a gare shi. To wannan shine mutum wanda yayi da gangan. Amma wanda yayi ba da gangan ba, ko kuma wanda yayi ta hanyar magana ta mulaƙafa, kamar ka ce ya abuya babana, kamar ka ce baban, ka ce ma wani mutum babana, kana faɗa ne kawai ba da nufin kan cewar ai babanka ne na haƙiƙa ba, a ci ka kulla a cikin zuciyarka, wannan babu laifi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Abbas, ya ce ma ‘'ya'yan Abdul Muttalib wanda suke ‘'yan uwan ‘'ya'yan baffanninsa ne, ya ce musu ‘'ya'yansa lokacin da za su taho daga Arafa, kamar yadda Ibn Abbas ya ce qaddamana a Ughaylimata bani Abdul Muttalib min Arafa wa qala lana fa daraba afhadana wa qala lana ubayniya la tarmu hatta tatlu ash-shams. Yace mu wato ƴaƴan jikokin Abdul Muttalib, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da mu muka taho tun da wuri daga Arafa. Yace mana ya ku ƴaƴana, kada ku yi jifa har sai rana ta hudo. Bayan kuma a cikinsu akwai waɗanda suke ba ‘'ya'yansa ba ne, ‘ya'yan baffanninsa ne, kamar Abdullahi ibn Abbas ƙaninsa ne, domin ɗan baffansa ne, ɗan Abbas ne. Amma sai ya ce ubainiya, jam'in wato wato abna'i, tasgirin abna'i, ubainiya la tarmu hatta taqlu ash-shams. Haka zalika a cikin Tirmidhi hadisai daban-daban, kowanne daga cikin su dai yana da rauni, amma aka haɗa su shahid ne bil ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Anas ibn Malik, ya ce masa ya bunayya, ya bunayya, in istata'ata an tusbiha aw tumsi wa laysa fi qalbika ghishun ala ahadin min almuslimin faf'al. Yace ya kai ɗana, ya kira Anas ɗansa, To kaga ɗan da yake nufi a nan ba yana nufin wato bunuwa ta shari'a wadda Allah ya hana ba. Wannan yana nufin abu ne wanda yake ya gudana akan harshe. To wannan babu laifi, wannan babu laifi. Amma abin da aka hana, wato dangantakar, tabbatar da dangantaka, ka ce wane ɗana ne, zan ci gadonsa, zai ci gadona. Ko kuma mutum ya ce wane ubana ne, ni kamar ɗansa ne, zan ci gadonsa, zai ci gadona. Ni da ‘'ya'yansa dukkaninmu ‘'ya'yan, wato ‘'ya'ya ne. To wannan shine Allah Maɗaukakin sarki ya hana, ya ce zalikum qaulukum bi afwahikum, wannan magana ku ce da ba.